الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shekara ta 1443 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 9 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 40 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 41. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Allah ta'ala yake cewa, yake ci gaba da ba mu labarin Zakariya alaihi salam. Bayan a jiya mun je da ya roƙi Allah ta'ala cewa Allah ya bashi zuri'a ta ƙwarai. Allah ta'ala kuma ya ansa addu'arsa, ya sa mala'ika Jibrilu ya kira shi, ya sanar da shi cewa Allah ta'ala yana masa albishir na samun ɗa, har ma Allah ta'ala ya sa masa suna Yahaya. Sannan ya masa albishir da cewa wannan ɗan nashi zai zama shugaba, jagora ne na al'umma, kuma zai zama annabi, zai zama cikin nagartaccen bayi da Allah ta'ala ya aiko. Da kai ne yake cewa, ya Ubangiji, ta yaya za a yi in samu ɗa alhali shekaruna na girma sun cin mani, na kai wani matakin da na yanke ƙauna ga samun haihuwa tare da wannan shekarun, sannan matata kuma ba ta haihuwa, ta yaya za a in samu ɗa? Allah ya ce masa kamar haka Allah yake aikata abin da ya so. To sai Zakariya dan ƙara samun natsuwa sai ce, qala rabbi ij'al li aya, sai ce ya Ubangiji ka sa mani alama wacce zan gane cewa lallai ɗan nan da na roƙa an bani shi. Qala, Allah sai ce masa ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Alamar da za a baka, wacce alamar ka da idan ka ganta zaka gane cewa an baka ɗan, shine ya zama ba za ka iya yi wa mutane magana ba a tsawon kwana 3, sai dai kai masu alama ko kai nuni. Wazkur rabbaka kathiran, ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa. Wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka yi tasbihi da tsarkake Allah, ka tsarkake Allah da yammaci da kuma safiya. Allah ta'ala yake gaya ma shi Zakariya abin da idan ya gani ya gane cewa lokacin da Allah ta'ala zai bashi ɗan yayi. Shi yasa ya ce, ya Allah ka sa mani wata alama wacce zan gane cewa yanzu ɗin nan da na ganta zan gane cewa ɗan da na roƙa Allah ya bani, ma'ana matar shi ta samu ciki kenan. Wace alama ce da ya ganta zai gane cewa wannan ɗa da Allah zai bashi cikin shi ya samu? A nan wurin ba wai ya roƙi Allah ta'ala ya sa masa alama saboda bai yarda da cewa Allah ya ansa zai bashi ɗan ba. A'a, idan mun lura za mu ga ayat da muka karanta ta ƙarshe a jiya, shi da kai ne ya ja Bayan ya roƙa yana ganin ta yaya Allah zai ba shi ɗa a cikin halin da yake ciki. Kuma Allah ya gaya masa haka Allah yake aikata abin da ya so. To amma ganin wata alama da aka sanya mishi cewa da ya ganta to lokacin da Allah zai bashi ɗan yayi, wani abu ne, mataki ne na ƙara sa mai natsuwa da kwanciyar hankali wurin cikar wancan alƙawalin da Allah ya mishi. Irin wannan ne abin da Annabi Ibrahim ya roƙa lokacin da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ya ce Allah ka gwada manya kake rayar da mataci. Allah ya ce masa awalam tu'min, ba kai imani cewa Allah na rayar da mataci ba ne ba? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sai ce na yi imani Allah yana rayar da mataci, sai dai dan zuciyata ta natsu ne, ta ƙara samun natsuwa, shi yasa na tambaya. Kaga tambayar ya gani ba ta kora imaninsa da yadda da ya cewa Allah ta'ala zai tada mataci bayan sun mutu. To shi ma nan wurin sai masa cewa a sa masa alama, ai kaga duk yadda yake murna yake farin cikin cewa Allah ya ansa roƙon da yayi, da zaran aka sa mai wata alama yana ganin wannan alamar farin cikin shi zai ƙaru, natsuwar shi za ta ƙaru, ɗoriya akan wacce yake ta yadda da cewa abin da Allah ya alƙawalin zai bashi cewa zai bashi. Sai ce Allah a sa ma alamar da zan gani. Wannan kaga irin abu ne da yake gwada ɗokantuwar shi, yadda ya ɗokantu ga samun biyan wannan buƙatar. Tunda mutumin da ya taso tun yana saurayi ya aure har tsufa ya ci mashi bai haihu ba, kaga idan aka ce za a bashi ɗa, ai kaga ba mamaki idan ya yi garaje wajen ganin ɗan saboda kallon tsawon lokacin da ya ɗauka babu shi. Sai ce a sa mai alamar da ganinta zai sanya ya tabbatar da cewa lallai lokacin bashi wannan ɗan yayi. Ala Allah sai ya ce masa ta hanyar wannan mala'ika da mala'ika Jibril da aka sake magana da shi, sai ya ce masa ayatuka, alamarka da idan ka ganta za ta ke tabbatar ma da cewa Allah ya baka ɗa, Allah tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza. Ya zama ba za ka yi magana da mutane ba har kwanaki 3, sai dai kai masu alama kai nuni, amma ba za ka iya yin magana ba. A nan wajen ba wai ƙin yin magana saboda ciwo ko wata lalura ba, a'a, Allah ta'ala ne kawai ba zai hore mai yin magana sannan ba. Da haka in ya buɗe baki zai yi magana, bakin ba zai iya magana ba. Abin da zai iya yi kawai shine tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk sanda ya buɗe baki zai yi magana, Allah ya hana wannan halshen nashi ya furta waɗannan kalmomin da zai yi magana da su, sai dai ya yi alama ko ya yi nuni irin na bebaye da suke yi su isar da saƙon da suke so su isar ta hanyar nunin, tunda Allah ya bai ba su dama ta su yi magana ba. To shi ma Allah ya sa mai wannan alamar da ya ga an zo ya shiga cikin wasu kwanaki da ya kasa magana, in ya buɗe baki zai yi magana sai ya kasa, sai dai ya yi nuni da hannu. To lokacin cikar wancan alƙawalin da Allah ya mashi ya yi, ɗan da Allah zai bashi Allah ya bawa matarsa ciki sannan kenan. Da haka da ya ga wannan to kawai ya samu natsuwa cewa alƙawalin da Allah ya masa alƙawalin ya cika. Allah ya ce masa wazkur rabbaka kathiran, ka ambaci ubangijinka ambato mai yawa. Ka ambaci Allah ambato mai yawa. A suratu Maryam haka Allah ya faɗa, fa kharaja ala qaumihi, ha qala ayatuka alla tukallima an-nas thalatha layalin sawiya fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. To shi ma Allah ta'ala yake umurtar sa a nan. Kaga a can shi yake gaya wa mutanensa cewa sabbihu bukratan wa ashiya. Anan kuma umurnin da Allah ya bashi ne cewa wazkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar, ka ambaci ubangijinka ambato mai yawa a cikin wannan lokaci da Allah ta'ala ya cika maka wannan gurin naka, sannan ka tsarkake ubangijinka marece da safiya ko safiya da marece. Na ubangiji ya gabatar da marecen shine al'ashi, sannan ya ambaci safiya. A nan wurin kaga Allah ya sa masa alama, sannan ya umurce shi da yin wasu dangogin ayyukan bauta.
Tattare da wannan alamar yayin da ya ga wannan alamar, ma'ana da an zo wannan lokacin, to tunda Allah ya hana shi magana, abinda Allah yake nema wurin shi shine ya tambatan Allah ambato mai yawa, tunda a sannan shine kadai magana da Allah ya hore masa wanda zai iya yi, ya ta ambatan Allah ambato mai yawa, ya ta tasbihi ga Allah safiya da yamma. Abinda umarnin da Allah subhanahu wataala ya bashi kenan, wanda kaga wannan kusan ya so ya yi shige da abinda Allah ta'ala ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na alamar kusantowa ajalinsa da kuma umarnin da Allah ya bashi na abin da zai aikata. Allah ce masa: idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan alamar da Allah ya sanya mishi ta buɗi da za a samu na addini, mutane za su ta shiga addini tawaga tawaga. Allah ya ce wa manzo Allah, da kaga wannan to kai ta tasbihi da gode wa Allah, sannan ka nemi gafararsa, lalle Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar tuba ne. Shi ma na haka Allah ya sa masa wannan alama cewa da ya ganta to ya ambaci ubangijinsa ambato mai yawa. Ambaton Allah ibada ce mai girma, kuma a duk cikin ibadu zaka iske cewa babu wata ibada wacce Allah subhanahu wata'ala yake umurtar mutum da yin ta, ya ce ka yi ta da yawa, in ba ambaton Allah ba. Kaga duk sauran ibadu kowace akan iyakance wa mutum adadin da zai yi ta da kuma lokutan da ake bukata ya yi ta, amma shi ambaton Allah shine kadai ibada da Allah yake cewa a yi ambato mai yawa. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Ya ayyuhal ladina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ayyuhal ladina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihuna. Da ayoyi masu yawa zaka ga Allah yana cewa ambace shi ambato mai yawa, wanda shine kadai ibadar da ake sa dan adam yayi ba tare da iyaka ba. Wannan yasa zaka ga a kowane hali dan adam ya samu kai ne cikin halayen shi na rayuwa, babu wani hali da Allah bai umurce shi da ambaton Allah cikin shi ba. Shi yasa babu halin da zai shiga wanda babu zikirin da aka shar'anta masa yayi a cikin wannan halin. Idan ka kalli rayuwar dan adam tun daga hudowar rana zuwa faduwar rana har zuwa sadda zai kwanta bacci, kai har zuwa sadda zai farka daga baccin, zaka iske duk motsinsa akwai zikirin da aka ce yi. Idan gari ya waye, in ya falka daga bacci, akwai zikirin da Allah ya ce yayi. Idan ya tashi zai shiga ban ɗaki, akwai zikirin da Allah ya ce yayi. In ya fito daga ban ɗaki, akwai zikirin da Allah ya ce yayi. Idan zai sanya kaya, akwai zikirin da Allah ya ce yayi. In zai ci abinci, akwai zikirin da Allah ya ce yayi. Idan zai fito daga gida, akwai zikirin da Allah ya ce yayi. A bisa hanya idan ya hau tudu, akwai zikirin da zai yi. In ya yi gangare, akwai zikirin da zai yi. In ya gitta kasuwa, akwai zikirin da zai yi. In ya gitta wanda aka jarabta, akwai zikirin da zai yi. In ya je ya ga marar lafiya, akwai zikirin da zai yi. In ya je wurin sana'a ta, akwai zikirin da zai yi. In ya gama ya shiga masallaci sallah azhar, akwai zikirin da zai yi. In ya gama sallah azhar zai fito daga masallaci, akwai zikirin da zai yi. In ya komo kasuwa, akwai zikirin da zai yi. In zai dawo gida zai hau abun hawa, akwai zikirin da zai yi. In ya shigo gida zai, akwai zikirin da zai yi. In ya zauna zai ci abincin rana, akwai zikirin da zai yi. In ya gama cin abincin, akwai zikirin da zai yi. In zai fito daga gida zai ƙara wani zikirin. In ya shiga masallaci sallar asar, akwai zikirin sallar la'asar da wanda zai na shiga masallaci kai. In an gama sallah zai fito, akwai zikirin da zai yi. Bayan sallar la'asar akwai zikirori na yamma. Idan ya fito daga sannan kila zai je asibiti duba mara lafiya, akwai zikirorin duba marasa lafiya wanda shari'a ta shar'anta mashi. Idan yamma ta ya dawo masallaci sallar magariba, akwai zikirin da zai yi. Idan ya gama sallar magariba ya fito, akwai zikirin da zai yi. In ya taho zai dawo gida, akwai zikirin da zai yi. In zai koma masallaci sallar isha'i, akwai wanda zai yi. In aka gama sallar isha'i ya fita, akwai wanda zai yi. In yayi shafa'i da wutiri, bayan ya gama wutiri, akwai zikiri musamman na bayan wutiri.
wanda ake yi shi ma wanda Allah ya shar'anta mishi. In ya gama ya dawo gida, akwai zikirin shiga gida. In ya zauna gida ya gama cin abinci, akwai zikirin fara cin abinci, akwai zikirin bayan gama cin abinci. In zai kwanta bacci, akwai zikirin kwanciya bacci. In ya farka cikin dare, akwai zikirin da zai yi. In ya mafarki cikin dare, akwai zikirin da zai yi. Idan asuba ta ya falka, akwai zikirin da ake. In zai kiyamu laili cikin dare ma ya falka, akwai zikirin da ake kafin fara kiyamun lailin. Haka har rayuwar shi ta kare, kullum akwai zikirin da zai. So shi yasa kaga idan Allah ya ce kai zikiri da yawa, zaka yi shi da yawan, saboda babu lokacin da babu zikirin da aka ce kai. A kowane lokaci akwai zikirin da aka shar'anta wanda Allah yake neman ka ka aikata. Shi yasa na Allah ya umarci Zakariya da cewa wazkur rabbaka kathiran, ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa, wasabbih, kai tsarkake Ubangijinka ta hanyar yi masa tasbihi, bil ashi wal ibkar, da marice da kuma safiya. So kaga nan Allah ta'ala daga nan ya rufe faifan labarin Zakariya da abin da ya roƙa. Allah ya bashi dan, ya gaya mai ya ansa roƙon shi, ya bashi dan, an kuma bashi alama, har ma ga abin da Allah ta'ala ke buƙata ya yi yayin da ya ga wannan alamar. Daga nan Allah ya rufe labarin shi da ɗanai da abin da ya biyo baya, domin dama ka manta shi labarin Annabi Yahya ɗin nan da Allah ya bashi ratsowa ya cikin labarin Maryam alaiha salam ne. Dalilin gaya masa da ta inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, wannan ta sa sai ya gitto da buƙata ta yi. Amma dama yanzu ana ba mu labarin Maryam ne da ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Wannan ya sanya yanzu Allah zai waiga akalan magana tare da ci gaba da magana game da ita Maryam alaihi salam. Allah ya ce iqalatul mala'ika.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah ta'ala yake cewa wa qalatul mala'ika, ka tuna yayin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lallai Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, wasafaki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki, ya fifita ki akan matan talikai. Ya Maryam uqnuti li rabbiki, ya ke Maryam, ki yi biyayya ga ubangijinki, wasjudi, ki yi sujjada, warka'i ma'ar raki'in, kuma ki ruku'u tare da masu ruku'u. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, wannan labarin na Maryam yana daga cikin labari na gaibi da muka yi wahayin shi gare ka. Wa ma kunta ladaihim id yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, baka kasance kana wurin su ba yayin da suke jefa alƙalumman su na ƙuri'a, kowannen su yana cewa shi ne zai raini Maryam, shi za a ba wa rainanta, ana ƙoƙarin a zaɓi waye cikin su zai raine ta. Wa ma kunta ladaihim id yahtasimun, baka kasance kana wurin su ba, kana tare da su yayin da suke jayayya, kowanne daga cikin su yana cewa shi ne zai zama mai rainon Maryam alaihi salam. Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin lokacin da mala'iku suka fara suka yi magana da ita Maryam alaihi salam. Allah ya aika mala'ika ya yi magana da ita, ya sanar da ita irin matsayi da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Allah ce ka tuna inda mala'iku suka ce wa Maryam, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lallai Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, sannan Allah ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, kuma ya zaɓe ki akan sauran matan talikai, ma'ana ya fifita ki da daraja mai yawa akan darajar sauran matan talikai baki ɗaya. Allah ta'ala yake gaya mata cewa ta hanyar mala'iku cewa lallai Allah ta'ala ya zaɓe ta, ya zaɓe ta ta yadda ya fito da ita ta kyakkyawar hanya, ya kare ta, ya ba ta, ya karɓe ta, sannan ya taso da ita kyakkyawar tasowa cikin kyakkyawar tarbiyya, ya zaɓe ta Don yi wa ɗakin sa mai alfarma na Baitul Maqdis hidima, dalilin bakance da mahaifiyarta ta yi ta bayar da ita domin ta hidima ga wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta ga bautar shi, ya tsarkake ta. Duk wani abu da zai zama gurɓata ta rayuwa ko ta tarbiyya, Allah ta'ala ya tsare ta a zaɓin farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata. Sannan zaɓi na biyu, Allah ce wasafaki ala nisa'il alamina, Allah ya zaɓe ki akan sauran matan talikai. Shi kuma kaga wannan zaɓin zaɓi ne na fifikon daraja da Allah subhanahu wata'ala ya bata, ta yadda ya zama ta fifici darajar sauran duk matan talikai wanda suka yi imani. Duk imanin su a daraja Allah ta'ala ya fifita ita Maryam a kansu. Wannan zaɓin guda biyu da tsarkakewa da Allah ta'ala ya yi mata yana gwada daraja ita Maryam alaihi salam. Zaɓi na farko kaga zaɓi na tarbiyya, kare ta daga, sannan ya tsarkake ta daga duk wani abin da zai iya zama gurɓata ce ga rayuwar ɗan adam ko tarbiyyarsa, sannan ya fifita ta akan sauran matan talikai. Allah ya zaɓe ka, to yana nufin cewa ka samu wani matsayi da kima da martaba wajen Allah subhanahu wata'ala da ba kowa daga cikin bayi yake da irin wannan ba. Daga cikin alamun zaɓi na farko da Allah ya mata, za mu ga bayan hore ta ga yi wa ɗakinsa hidima, mu diba irin yadda Allah ta'ala ya dinga karrama ta da abubuwa na daraja daban-daban, irin abin da ba a taɓa yi ma wata mata su a bisa doron ƙasa ba. Sannan cikin zaɓin da Allah ya mata ha'a Alƙur'ani, Allah ya mata darajar da bai taɓa yi ma wata mata irin ta ba. Domin a duk duniya, a duk Alƙur'ani mai girma, babu wata mata da Allah ta'ala ya ambaci sunanta in ba Maryam ba. Ita kaɗai ce mata guda ɗaya tal wacce Allah ya kama sunanta, sauran sai dai labarinsu. Ko akwai wata mata? Eh? Babu wata mata da sunanta ya zo a Alƙur'ani in ba Maryam. So kaga wannan yana gwada darajarta. Amma labarin wasu matan ya zo a Alƙur'ani, kamar matar Fir'auna, amma an kira ta da imra'atu Fir'auna ne ko, amma sunanta a kama sunanta ba Allah ba inda ya kama sunanta. Ya yi ishara matan manzo Allah, Allah ya kira su da ya nisa annabi, amma ba kira su da matansu ba, ba da sunayen kowace ba. An kira su da lamiri na mutum ɗaya ko na mutum biyu, wani wuri a zahiri, wani wuri kaddara shi za a yi, kamar da ya kira Hafsa da Aisha cikin faɗin sa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. An kira mata Annabi Lutu da mata Annabi Nuhu, duk da su ba su yi imani ba, su ma ba sunansu. Amma Maryam ita ce mace ɗaya tal da Alƙur'ani daga bangon shi na dama zuwa na hagu Allah ta'ala ya ambaci sunanta. Kaga ita kanta wannan zaɓi ne, Allah ya fifita ta akan sauransu. Kamar yadda a duk cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓi Zaid ibn Harisa shi kadai Allah ya ambaci sunansa. A duk sahabbai Sayyidina Abubakar Allah bai hidi sunan shi ba, Sayyidina Umar Allah bai faɗi sunan shi ba, Sayyidina Ali Allah bai faɗi sunan shi ba, Sayyidina Usman Allah bai faɗi sunan shi ba. Duk sahabbai kaf Allah bai faɗi sunan kowa ba sai Zaid ibn Harisa. A suratul Ahzab Allah ta falamma qada Zaid minha wataran zawwajnaka likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. So haka ita ma nan Maryam Allah ta'ala ya fifita ta ta hanyar ambatan sunanta a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan Allah ya tsarkake ta, tsarkakewa ta zahiri da tsarkakewa ta ma'ana, ta yadda bata jingini wani abu na datti da zai gurɓata tarbiyyarta ko ya zama tabo ne gare ta a rayuwarta ba. Wannan ya sanya sadda ta haifi Annabi Isa da ta zo da shi, zargin da mutanen garin suka fara yi mata zargi ne na tuhumar tarbiyyarta, domin ce mata suka ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke ya uwa Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne ba, mahaifiyarki kuma ba karuwa bace ba. To Allah sai ya tsarkake ta ita saboda tsarki ma Ba wai ta je ma alfasha ba, a daidai da ɗan da ya bata ma, ya bata ɗan ba tare da wani namiji ya taɓa zuwa inda take ba. Cika tsaki kenan ba. Ko da da suna aure wani namiji bai taɓa zuwa kusa da ita ba. Ɗan da Allah ya bata ma sai ya bata shi babu auren, babu wani namijin da ya taɓa kusanta ta. Ita duk duniya kowane ɗa yana zuwa da uba, ta ɗanta bai zo da uba ba. Wata mu'amala tsakanin namiji da mace ba taɓa gudana tsakaninta da wani ba, ko ta hanyar da ta dace ko balle ma ta hanyar da bata dace ba. Allah ya bata Annabi Isa alaihi salam. To ga Allah ya tsarkake ta anan, sannan ya fifita darajar ta akan darajar sauran matan talikai baki ɗaya. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin ingantaccen littafin sa, hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Ali ibn Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa khairu nisa'iha Maryam bintu Imran wa khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Yace mafi alkhairin matan duniya tace Maryam ɗaya Imran, mafi alkhairin matanta su ne ita ce Khadija ɗaya Khuwailid. A nan wajen malamai suna tattauna, shin ita Maryam wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamina, shin Allah yana nufin matan talikan lokacinta ko matan duniya daga farkon duniya har ƙarshen ta? Ina fata an fahimta. Da yawa malamai suna cewa Allah ya fifita ta wannan fifikon akan matan zamaninta, amma matan da ba matan zamaninta ba, Allah ta'ala ya ba wasu darajar da ana kamanta ta da tasu. Kamar nan kaga hadisin nan manzala ce khairu nisa'iha Maryamu bintu Imran wa khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Kaga ya hada ta da ita da Khadija bintu Khuwailid, hada su da ya kaga ya gwada cewa kenan ana magana ita ce mafi alkhairin matan zamanin ta baki ɗaya. A nan kuma mafi alkhairin matan wannan zamanin ita ce Khadija bintu Khuwailid, Allah ta'ala ya kara mata yadda. Hawa yau hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula min ar-rijali kathir wa lam yakmul min an-nisa illa Maryam ibnatu Imran wa Asiya imratu Fir'aun, wa fadlu Aisha 'ala an-nisa ka fadli ath-tharid 'ala sa'ir at-ta'am. Yace da yawa daga cikin maza sun cika sun tumbatsa a daraja, sun kai kololuwar daraja. An samu annabawa, an samu manzanni, an samu siddiƙai, an samu shahidai da a cikin maza. Amma a cikin mata babu wanda suka cika a daraja, suka tumbatsa a daraja. Ya ce sai Maryam ɗaya Imran, sai Asiya bintu Muzahim matar Fir'aun. Ya ce fifikon darajar da ke tsakanin Aisha da sauran mata kamar fifikon darajar da ke tsakanin sarid ne akan sauran abinciccika wanda ba su ba. Waga wannan yana gula maka cewa Maryam alaiha salam tana daga cikin matan da suka cika darajar su, suka cika suka tumbatsa darajar su. Sannan bayanta sai Asiya bintu Muzahim, wacce ita ce matar Fir'auna, wacce ta roƙi Allah ta'ala ya gina mata gida aljanna. Dama su biyu Allah ta'ala ya jera labarin su. Daraballahu masalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihin fa khanatahuma falam yughni anhuma min Allah shay'a wa qila idkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Kaga Allah ya lissafa ya faɗi labarin matar Fir'auna ita Asiya, sannan ya zo ya faɗi labarin ita ma Maryam alaiha salam. Da wannan kaga yana gwada fifikon daraja da Allah mata. Sai dai wani abin da yake abun lura shine idan ka taho kana lissafin darajar, ya zo a wasu ruwayoyin manzo Allah ya hada hadda Fatima a cikin lissafin darajar. To idan ka lissafa ka ce a Maryam, Asiya matar Fir'auna, Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kana lissafa su a layi ɗaya daraja zaka ga dukkan su Akwai wani abu guda da Maryam take da shi wanda ba su da shi, shine mi? Ha? Ambatanta Alqur'ani da sunanta ba? To ban da wannan. Ha? Ban ji ba. A da an ambace ta dama. Su ma da Allah ya tsarkake su, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Su ma da an tsarkake su. Ha? Yawwa, ta haifi Annabi Isa, su ba su haifi annabi ba. Sai dai da Aisha da Khadija kuma sun auri annabi, ita ko ba ta auri annabi ba. Ita kuma Fatima annabi ya haife ta, ita ko ba annabi ya haife ta ba. Ina fata mun gane. Kaga ta ɗaran masa ta wani ɓangaren, su ma sun ɗaran mata ta wani ɓangaren. Su ta tsere masa ta wani ɓangaren, su ma sun tsere mata ta wani ɓangaren. Ta haifi Annabi Isa, dukkan su babu mahaifiya annabi duka. Su kuma sun auri annabi, ita ko ba mata annabi bace ba. Bal sun auri cikamakin annabawa, mafi daraja annabawan da manzannin baki ɗaya ma. Fatima diyar annabi ce, ita kuma Fatima Maryam ba diyar annabi bace ba. Ina fata an gane. So in ka fahimci wannan, za a gane cewa haka Allah yake raba daraja. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Haka tsarin rayuwa dama Allah faɗi. To haka darajar duniya ma haka Allah yake raba ta. Ba ka samun wanda an yi shi ta ko ina. Za a ga an yi ka ta can, kai kuma ka fita nan. Yana da abin da baka da shi, kana da abin da baka da shi. Yana da kuɗi, baka da kuɗi. Kana da lafiya, bai da lafiya. Kaga ka yi shi wani wuri. Yana da kuɗi, baka da kuɗi. Yana da lafiya, kana da lafiya. Kai kana da kyan halitta, bai da kyan halitta. Ka ɗara shi nan wurin. Yana da kuɗi, kana da kuɗi. Yana da lafiya, kana da lafiya. Ko yana da kuɗi, baka da su. Kana da lafiya, yana da ita, shi gajere ne, kai dogo ne. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya bashi wani abun, ka iya turanci, kila bai iya turanci ba. Ya iya larabci, kai ko baka iya larabci ba. Allah ya hore mai tahiya ƙasa, kai kuma ya hore ma hawan mota. Ba ka samun da wanda za a ce ta kowane ɓangare na rayuwa an tsere mashi. An fi ka ta nan ɓangaren, kai kuma za ka samu akwai ta inda kahi. Kaga nan ta fi su, ta haifi Annabi Isa, amma kuma su kuma Allah ya ba su wasu darajojin da ita kuma bai bata ba. Allah ta'ala ya ce, ya Maryam uqnuti li rabbiki, ya ke Maryam, ki biyayya ga ubangijinki. Alqunut malamai suka ce shine at-ta'atu wal khushu' wal khudu' lillahi azza wa jal. Ki zama, ya ke Maryam, ki biyayya ga Allah tare da kankan da kai gare shi subhanahu wa ta'ala. Umurnin Allah gare ta kenan. A nan wurin kaga umurni Allah ya bata ta yi kunuti ga Allah, amma a ƙarshe Allah ya shaide ta cewa ta yi, dan cewa ya wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, sai ce wa kanat min alqanitina. Kaga ta bi umarnin Allah subhanahu wata'ala kenan da ya ce mata uqnuti li rabbiki, sannan wasjudi, ki yi sujjada, warka'i ma'ar raki'in, ki yi ruku'u tare da masu ruku'u. Nan wasjudi da warka'i suka ce ma'ana ki yi sallah tare da masu sallah, domin akan faɗi sujjada ko ruku'u ana nufin me? Ana nufin sallah. Wannan wasu ɓangarori ne, rukunai ne na sallah aka faɗi, amma abin da ake nufi da su shine ta yi tarayya da masu sallah wajen bautawa Allah subhanahu wata'ala, a wajen yi masu yin sallah ga Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan yana cikin hikimar zaman da ta yi dama a wajen ibada take zama. An rawaito daga wasu daga cikin malamai kamar Al-Auza'i yana cewa ta zauna a wajen a mihrabinta inda take ibada, tana ruku'u, tana sujjada, tana tsayuwa, ma'ana tana sallah ga Allah, har sai da ya kai wani ruwa fari ya dinga zubowa daga diga-diganta saboda tsayuwa da bautawa Allah subhanahu wata'ala take. Ta yi tsayuwa har sai ta kawo ta suna ruwa saboda tsawon tsayuwa da take wajen sallah da bautawa Allah subhanahu wata'ala. To Allah ce ki wannan tare da sauran musulmi da suke bautawa Allah, suke sujada, suke bautawa Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka. Wannan yana daga cikin labarai na gaibi da muke wahayin su gare ka, domin suna daga cikin abubuwan da manzo Allah bai san sun faru ba, baya nan sanda suka faru, ba gaban idan shi suka faru ba, amma gashi Allah yana sanar da shi waɗannan abubuwan. Kenan ita kanta wannan kissar tana daga cikin dalilan da suke ƙara tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Min gashi yana ba da labarin Abinda bai nan aka yi, ba gaban shi aka yi ba, amma gashi ta hanyar wahayi Allah yana sanar da shi abin, har yana ba da labarin yadda abin ya faru ma. Kaga wannan yana tabbatar da cewa lallai dan aikin Allah ne, tunda wannan bayanan da yake yi daga wajen Allah subhanahu wataala suke zo mashi. Allah ce daga labarin wannan labarin gaibi ne muke yi wahayin shi zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka wurin su, baka nan tare da su yayin da suke jefa alƙalumman su na ƙuri'a, ana jayayyar cikin su waye wanda zai reni Maryam, baka nan sadda aka yi wannan. Sannan wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, baka nan wurin su yayin da suke jayayya, kowannen su yana cewa ni zan raine ta, wannan yana cewa ni zan raine ta, baka nan sadda wannan ta faru. Wanda kamar da muka magana a jiya, kafin Zakariya ya anshi rainanta sai da aka yi ƙuri'a. Ƙuri'ar da aka yi, aka ce a zo ga bakin, a zo inda ruwa wurin ƙorama ko teku inda yake, kowa ya jefa alƙalaminsa. Duk wanda ruwa ya ba alƙalaminsa bai ja shi ya tafi da shi ba, shi zai rene ta. Wanda kuma duk ruwa ya janye nashi, to ya da rabon shi kenan. Duka suka jefa alƙalin su, ruwa ya tafi da na kowa sai shi na Zakariya shi kadai. Da haka shi zaɓin Allah ne, nashi kadai ya saura. To Allah ya ce baka nan sai da suke jefa alƙalumman nasu wanda suka ƙuri'a da su, baka nan, labari Allah yake baka ta hanyar wahayi. Sannan jayayyar da suka yi, kowannensu yana cewa ni zan yi, baka nan lokacin da suka yi wannan jayayyar. Allah subhanahu wata'ala shi ne ya baka wannan labarin har ka san abin da ya faru, amma baka wurin lokacin da wannan abin ya faru. To daga nan wurin an rufe faifan tasowar Maryam da kuma rai al'amarin rainanta da kuma yadda Allah ta'ala ya tsarkake ta. Yanzu kuma za a koma gaba ta gaba, shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya fara buɗe labarin bawa ita Maryam alaihi salam ɗa ba tare da uba ba, shine Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce wa iqalatil mala'ika.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم، اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ta'ala ya ce iqalatil mala'ika, ka tuna yayin da mala'iku suka ce inna ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min, lallai Allah yana yi miki albishir da wata kalma daga wurinsa. Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam, sunansa al-masihu Isa ibn Maryam, wajihan fid dunya wal akhirah, mai daraja ne, mai alfarma ne duniya da lahira. Wa min al-muqarrabin, kuma yana daga cikin makusanta wanda Allah yake kusanta su zuwa gare shi. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, kuma zai yi magana da mutane fil mahdi, yayin da yake cikin zanen goyo, wa kahlan, da kuma sadda yake gwarzo bayan Allah ya aiko shi da annabta. Wa min as-salihin, kuma yana daga cikin salihan bayi. Qalat, sai Maryam ta ce rabbi, ya ubangiji na, anna yakunu li waladun, ta yaya da zai zamo gare ni, walam yamsasni bashar, alhali wani namiji bai kusance ni ba, bai shafe ni ba, balle ya kusance ni kusanta ta aure. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, sai kamar haka Allah yake halitta abin da ya so. Idza qada amran, idan ya hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun, kadai yana cewa al'amarin ne zamo, fa yakun, sai abin ya zamo. Allah ta'ala yake cewa ki cewa annabi ka tuna lokacin da mala'iku suke cewa Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min, lalle Allah yana maki albishir da wata kalma daga wurin shi. Kalma a nan wurin ita ce kalmar da ita ce shi Annabi Isan Kalmar da Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi Annabi Isa daga wannan kalmar. Allah ya tana cewa inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka wannan kalmar ta kun da Allah ta'ala ya halicci Annabi Isa da ita, Allah yake mata albishir da ita a nan wurin, cewa Allah yana maki albishir da wata kalma daga wurin shi. Ita kalmar da ko abin da kalmar za ta hukunta, za ta samar, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam, sunansa kenan. Allah ta'ala ya gaya mana dama Annabi Isa kalma ce minhu, kuma ruhun ne minhu, kalma ce daga wurinsa ta kun, wacce ya jefa ta ga Maryam, ta ɗauki cikin Annabi Isa, ya hura mai daga ruhinsa, har Annabi Isa ya taso ya zama mutum. A nan wurin Allah yana ba ta labarin zai ba ta ɗa, har ma an mai suna tun kafin ya zo duniya. Shi ma fitowa fili game da yadda albishir ɗin ya zo yana cikin Suratu Maryam, wanda a nan ne Alƙur'ani ya ba da labarin matakan halittar Annabi Isan, yadda mala'ikan ya je mata da duk abin da ya faru mataki-mataki. Allah cewa ya wazkur fil kitabi Maryama idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت رب أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا وكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Allah yake ba da labarin yadda Maryam ta fita daga cikin mutane ta tafi wani wuri mai nisa don ta yi wanka ko ta wanke kayanta. Ta fita ta ƙaurace inda babu kowa, inda babu wasu mutane da suke ganinta. Tana can ta killace kanta, sai ga ɗan aikin Allah subhanahu wata'ala ya zo mata. Can a inda ta killace kanta ɗin, ta killace ko ta cire kayanta ta yi wanka ko ta wanke kayankinta ko kuma duka. Kawai sai ta ga mutum daidaitaccen namiji ya tunkaro inda take. To ka kaddara yarinya budurwa matashiya ta killace kanta misali a wani wuri inda ba kowa, da nufin ta yi wata hidima, wata buƙatar ta rayuwa. Kawai sai ta ga wani saurayi ga yanan ya tunkaro ta haika, kuma ya ga halin da take ciki. Tana ganin shi ya tunkaro ta, sai ta ce masa inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sai ina neman tsari da Ubangiji mai rahama daga kai wannan mutumin da ka tunkaro ni nan. In dai mai tsoron Allah ne kai, to bai kamata ka zo inda nake ka same ni a cikin wannan halin da nake ciki ba. Wannan mutumin sai ya ce mata inna ma ana rasulu rabbiki. To ni ɗin nan da kika ganni dan aikin ubangijinki ne, kuma ya aiko ni li ahaba laki gulaman zakiya, dan in baki kyautar da tsarkakakke wanda shi Allah ya niyyar zai baki. Shine nan wurin Allah ke gaya mata cewa inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min.
Shi ne zan ya fassara da inna Allah yubashshiruki li inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Anan sai ya ce bi kalimatin min ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama. Allah zai baki da sunansa Almasihu. A nan wurin malamai sun tattauna game da me ake nufi da ma'ana Almasihu. Wasu suka ce summi Almasihu masihan li siyahatihi, an kira Almasihu da suna Almasihu saboda yawan yawo da zai yi duniya, shi sa ake kiransa da Almasihu. Wasu suka ce an kira sa da Almasihu saboda shi masihul qadamain ne, nan gaba ɗaya ƙwaurinsa bayan kafarsa shafe yake, babu wannan kwarin da ke bayan kafa. Shi gaba ɗaya ƙwaurinsa har kafa shafe yake, bai yi wannan kwarin da ke wurin agara babu shi, gaba ɗaya na shafe yake har ƙarshe, shi sa ake kiransa da Almasihu ba. Wasu kuma suka ce an kira sa da Almasihu saboda duk inda ya gamu da mai lalura ta ciwo da ya shafe shi sai ya warke, shi sa ake kiransa da Almasihu. Cikakken sunansa shine Isa, ma'ana har ma Allah ya mashi suna kenan. Isan kuma sai ya ce Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, saboda me? Saboda ba da uba za a halicce shi ba, da haka ga mahaifiyar shi za a jingina shi. A nan Allah ya gaya mata wajihan fi duniya wal akhirah, shi wannan dan da Allah zai baki mai daraja ne, mai alfarma ne a nan duniya, haka a lahira ma yana da alfarma a wajen Allah, yana da daraja a wurin Allah. Sannan wa minal muqarrabin, yana daga cikin makusanta Allah wanda Allah yake kusanta su gare shi. Sannan wa yukallimu an-nasa fil mahdi, zai yi magana da mutane a cikin zanen goyo, wa kahlan, kuma zai yi magana bayan ya kai shekara 40, shekarun gwarzantaka. Allah zai aiko shi da annabta, zai kira mutane zuwa ga Allah. Wa minas salihin, kuma yana daga cikin salihan bayi. Kaga nan kusan ayat ta dunkule wacce dogo kisa da take cikin Suratu Maryam, tunda nan kaga har an gaya mata zai yi magana yana cikin zanen goyo, zai yi magana, zai zama annabi, ƙarshe kenan. A can kuma sadda mala'ikan ya gaya mata haka, ansa da tambayar da ta yi a nan wurin ita ce irin tambayar da ta yi a can wurin. Dan nan sai ta ce qalat rabbi anna yakunu li waladun, ta ce ya Ubangiji, ta yaya yaro zai zamo gare ni, ya zamo ina da ɗa, walam yamsasni bashar, babu wani mutum da ya taɓa shafata ko ya kusance ni, ta yaya zan samu ɗa? A can kuma sai ta ce qalat rabbi anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baqiya, ta ce ta yaya ɗa zai zamo gare ni alhali babu wani mutum da ya taɓa kusanta ta ko ya shafe ni, kuma ni ba karuwa bace ba, ba karuwanci nake ba, ta yaya za a yi in samu ɗa? Hala a nan wurin Allah sai ce mata kazalikin lahu ya khluqu ma yasha, kamar haka Allah yake halitta abin da ya so. A can kuma sai ce mata kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, hakan nan da na gaya maki haka ubangijinki ya faɗa, kuma wannan abu ne mai sauƙi wurin shi, abu ne mai sauƙi wurin shi. Sannan wali naj'alahu ayatan linnasi, dan mu sanya shi ya zama aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zama rama ga mutane daga wurin mu. Sai ce wa kana amran maqdiya, wannan ya zama lamari ne wanda an gama hukunta shi, Allah ya gama yanke haka za a yi, ba yadda ki ko amincewa ki ake nema ba, Allah ya gama zartar da haka, haka za ta faru, da haka ba shawarar ki Allah yake nema ba. Nan kuma sai ce kazalika Allahu ya khluqu ma yasha, kamar haka Allah yake halitta abin da ya so. Kaga a nan Allah sai ce kazalika Allahu ya khluqu ma yasha, amma da Zakariya ya magana sai ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Me bambancin lafazin yaf'alu da Allah ya faɗa a can wurin da ya khluqu a nan? Malamai suka ce shine dan kada ma a buɗe wa mai wata cuta a zuciyar shi wadda kaikayi a cikin rai ne. Ai kaga can akwai mijin, akwai matar, ko tunanin kamar sun kai matsayin da haihuwa ba za ta yi ba ne ba. Sai Allah ya ce dan da Allah ya kamar haka Allah yake aikata abin da ya so, sai ya sa alaka ku ta aure ta yi tasirin da za a samu dan.
Ita kaunan babu alaka auren Allah zai bata ɗan. Shi yasa Allah ya ce haka Allah yake halitta abin da ya so, ma'ana kawai ɗan ne Allah zai halitta cikin mahaifarta ba tare da bin matakin da ake bi wajen halitta sauran 'ya'ya ba. Kawai Allah zai halitta Annabi Isa cikin mahaifarta ta haife shi, ba shawara, ba wani matakin da za a bi. Kawai wannan shaidi ne ta san za a yi ba don ta yi da ko ta yi da ba. Ina fata an fahimta. Kuma can ya Allah ya ce huwa alayya hayyin, abu ne mai sauƙi a wurina. A nan sai ya gaya mata sauƙin abu, shine sauƙin shine idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya hukunta faruwar abu, kawai ce ma abun yake zamo, abun sai ya zamo. A nan a ayar da take wannan ayar, Allah ya gaya mata cewa Annabi Isa in ta haife shi zai yi magana. Sannan a nan Alƙur'ani a wannan sura bai ba da labarin sauran matakan ɗaukar cikin ba da haihuwa Annabi Isa. Amma kaga a can da ya gaya mata wa kana amran maqdiya, Allah ya ce fa hamalathu fantabadat bihi makanan qasiya, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa nan take, take yanke ta ɗauki cikin. Da ɗauka tai kuma sai ta gangara sai haihuwa, saboda ba ɗa ne irin ɗan da ake samu ta hanyar aure ba, bisa matakan da Allah yake halitta ta hanyar mu'amala ta aure ba. Shi da ɗauka cikin sai ta tafi neman wurin haihuwa, don da ɗauka ta da haihuwa shi ready made ne dama, tun da dama Allah ya ga mata kazalika Allahu ya khluqu ma yasha. Ta je can naƙuda ta zo mata ta haife shi. Tun daga sanar ta zo haihuwa ta yi ta fara nadama, ta ce mitu qabla hal ya laitani mitu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Kai canta ta ce da ma ta mutu tun kafin wannan abu ya zo ya faru, amma man ce da ita. To daga nan Annabi Isa sai ya fara magana fil mahdi. Allah ce fanadaha min tahtiha, a wata kirar fanadaha man tahtaha, sai wanda yake kasanta shi Annabi Isa kenan sai ya kira ta, Allah tahzani, sai ce mata kake bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ga marmaron ruwa na Allah ya sanya kasanki, yanzu ruwa ke buƙata, ga ruwa na Allah ya babbugo maki da shi, da haka ki sha ruwa ki wanke jikinki ki gyara jikinki. Sannan wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, wannan kututturen dabinon da kika kama kika haihu jikin shi, ki kama shi ki girgiza shi, in kin girgiza shi tusaqit alayki rutaban janiya, za ta zubo maki nunannin 'ya'yan itatuwan dabinan. Tana kama icen ta girgiza shi sai ya girma ya tsawo, kawai 'ya'ya nunannin 'ya'yan suka zubo. Don abin na take yanke ake, Annabi Isa ma take yanke Allah ya shi, take yanke kuma aka haife shi. Abincin da aka bata ma yanzu take yanke Allah ya samu mata da shi. Ya ce fakuli wa sharbi, ki ci ki sha, ga abinci nan ga ruwa nan, wa qarri aina, ki kwantar da hankalinki, ki fara ki sa farin ciki ranki, ki kwantar da hankalinki. Matsalar ki in kin je wurin mutane ya zaki da su? Fa in mata min al-bashari ahadin, in kika gamu da wani cikin mutane kowane ne, fa quli, ki ce mashi inni nazartu lirrahmani sawman, ni na yi wa Allah bakance na azumin magana, azumi nake na magana, kuma na yi alwashi ga Allah zan mashi haka. Falan ukallima al-yawma insiya, da haka yau ba zan magana da mutum ba, kowa duk wani mutum ba zan magana da shi ba. So kaga wannan maganar da dan yayi mata, ai ta samu kwanciyar hankali tun daga nan, ta san gaba ma zai. Shi yasa jin wannan gaba gadi sai ta taho. Fa atat bihi qaumaha tahmilu, sai ta zo wa mutanenta da shi tana ɗauke da shi. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Sai Maryamu, wannan wani irin abun kunya ne, wani irin abun kyama ne kika zo da shi haka, wani abun mamaki, ki tai ba ɗaki dawo da ɗa, kin zo da abin da kowa zai kyamace shi zai guje shi, wani irin abu ne wannan? Ya ukhta Haruna, suka ce ya ke ƴan uwa Haruna. An ce Haruna wani mutumin kirki ne, ba Haruna dan uwan Nabi Musa ba. Ma kana abukin ra'sau, babanki ba mugun mutum ba ne, ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki baghiya, mahaifiyarki ba karo bace ba. Ashe wannan gwada ɗana gadan lalata daga uwa da uba kenan. Da mai al'irku da sas, jini yana bin jini. Babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba karo bace ba.
Kaga kenan ba ta inda za ta koyo ɗabi'a banza kenan. Da haka ya aka kika zo da fa asharat ilayhi, sai ta gwada shi kawai, sai ta nuna masu shi. Halu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Sai suka ce ta ya za mu magana da wanda yake cikin zanen goyo, jariri, ƙaramin yaro, ta ya za mu magana da shi? Qala, to Annabi Isa zai fara magana, sai ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitaba, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, ya sanya ni in zamo annabi. Tun ma bai zama annabin ba, yana ba su labarin zai zama annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, kuma ya sanya ni mai albarka ne ni duk inda na samu kaina, ko ina ni mai albarka ne. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sannan yaman wasici da sallah da zakka matsawa ina rayu. Wa barran bi walidati, kuma ni mai nagarta ne ga mahaifiyata, ko kuma in zama mai kubutarwa ga mahaifiyata daga zargin da ake za a iya yi mata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sa ni in zama mai girman kai da kangarewa dokokin Allah ba, marashin arzikin lahira ba. Wassalamu alayya, kuma aminci ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, radda aka haife ni, wa yawma amutu, da radda zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da radda za a sake tada ni in tashi ina raye. Allah ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam. Qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, zancen nan na gaskiya da suke jayayya, suke shakka, suke kaikayi game da shi. Ita kaga sai Allah ya barrantar da ita, sai ya kuɓutar da ita daga nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce babu wani yaro da ya taba magana yana cikin zanen goyo sai jarirai guda uku. Na ɗaya Annabi Isa dan Maryam, na biyu sahibu Jurayj, na uku wani jariri da kissa su labarin sa manzo Allah ba labarin sa a kissa Ashabul Ukhdud. Sahibu Jurayj shine jaririn da aka ce da karuwa ta haifa, wanda aka ce Jurayj dan nashi ne. Aka je aka kamo shi, aka ruguza hasumiya ta, aka kawo shi gaban sarki. Dalilin addu'a da mahaifiyarsa ta yi mashi ta Allah ya jarabe shi, saboda ta zo ta kira shi yana sallah bai ansa ba. Da ya zo aka ce an ce wannan ɗanaka ne, ya ce a ba shi dama ya sallah nafila raka'a biyu. Ya sallah nafila raka'a biyu, ɗauki sanda tai ya zunguri cikin yaron, sai ya ce ya gulam man abuk? Ya ce yaro waye babanka? Sai ce abu fulanin arra'i. Sai ce wane ne babana makiyayi. Sai aka ja kira makiyayi, ɗanka ne? Ce ƙwarai ni ne mata cikin ɗana ne. To shine na biyu. Na uku, a lokacin da mutanen da suka musulunta a kisa Ashabul Ukhdud, bayan sun musulunta sarkin garin ya ce kowa ya fita ya ban mai gari. Aka yi rami, duk wanda ya zo yana fadawa ramin wuta ke kunne. Manzo Allah ce da ya fada ciki a zahiri wuta ce, amma aljanna ya kai tsaye. To nan ne saboda tausayi na uwa, wani yaro yana goyi bayan mahaifiyarsa, ya taho, ta zo za ta fada, tausayin wannan dan sai ya kama ta, sai sa ta tsaye ta kasa fadawa, saboda irin tausayin uwa ga ɗanta. Sau nawa za ka ga an zo ga wuta, uwa ta hiddo ta taga ita ta mutu, saboda tausayi irin da uwa. Ɗan na bisa gadon bayan da sai ya ce mata ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Ya ce ya ke mahaifiyata ki haƙuri, bisa gaskiya kike, faɗa mutai. Sai ta faɗa. To waɗannan su ne jarirai uku da suka yi magana suna cikin zanen goyo. Annabi Isa ɗan Maryam, sa'i Jurayj, sai wannan yaron da ya yi magana da mahaifiyarsa. Da haka Allah ya gaya mata al'amarin Allah in ya kaddara faruwarsa kawai cewa abin zai zamo, sai abin ya zamo. To.